A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa cikin wannan shiri na mai albarka, shirin da ya saba kawo muku abubuwan da suka faru a Ashura, wanda daga ciki akwai darussa da yawa da muke koya. A cikin zamanmu da ya gabata mun yi magana tun daga lokacin da aka taho da Ahlul Baiti daga filin Karbala har zuwa Kufa, da kan Imam Hussein da sauran kawukan shahidai da sauran Ahlul Baiti, da kan Sayyida Zainab, Sayyida Ummul Kulsum da Imam Zainal Abidin da sauran matan shahidai. A yau insha Allah za mu ɗora akan kamar inda muka yi alkawari a baya, ya aka yi da kan Imam Hussein, sannan me ya faru a fada, me aka yi da wannan kan a cikin garin Kufa. Kafin mu shiga ciki, har wa yau akwai 'yan uwa abokan aikina wanda insha Allah za su gabatar da kansu. Bismillah.
Assalamu alaikum, sunana Fatima Musa Abubakar.
Bismillahirrahmanirrahim. Sunana Ma'asuma Jami.
Bismillahirrahmanirrahim. Sunana Zainab Mustapha Sa'id.
Masha Allah. Har yau kuma akwai Auta wanda shi ma muna tare da shi. Auta, fatan kana lafiya?
Ya Yasir, barka da safiya.
An tashi lafiya, ya gajiya?
Lafiya kalau.
Yanzu kai safiya ce ma a wajenka kenan.
Oh, ya Yasir. Dare yayi ko?
Eh, ka yi bacci ne da wuri ko?
Ya Yasir, to ai kaga in mutum ya bacci ya tashi kaga safiya kenan.
Eh, musamman idan ka yi baccin yamma ko?
Shi kuma kaga ai dama sai mutum ya farka sai ya ce mishi barka da tashi.
Yawwa, to an tashi lafiya?
Lafiya kalau.
Ya juyayi?
Juyayi alhamdulillahi.
To Allah ya bada lada ya girmama ladan mu kuma.
Ya Yasir, kai ma kana ci gaba da zuwa zaman makoki?
Alhamdulillah, muna nan muna ta zuwa, gashi ma yanzu za mu ƙara wani.
Ya Yasir, mu ma kullum a unguwan mu in ana yi muna zuwa mu saurara.
Masha Allah, ka san kuma duk wanda aka ce na zuwa zaman makokin Imam Hussein, to hakika yana taya manzon Allah ne, sannan kuma yana taya Ahlul Baiti baki ɗaya, kuma yana taya Sayyida Zahra. Kuma an ce a wata ruwaya duk lokacin da aka zauna ana ambatar Imam Hussein, hakika Sayyida Zahra ita ma tana wajen. To kaga duk lokacin da muka zauna wajen zaman makoki, to lallai Sayyida Zahra muna yin musharaka da ita ne.
Kaga kenan zama ne na Sayyida Zahra.
Kwarai da gaske. To Auta, a cikin zamamakin da ya gabata, za ka iya tuna abin da muka tattauna a ƙarshen zaman mu?
Ya Yasir. Ya Yasir, a ƙarshen zamanmu mun yi magana akan cewa bayan an kawo kawukan shahidai zuwa garin Kufa.
Na'am.
Sannan kuma sai muka ce za mu ɗora kan cewa me ya faru a fadan Ibn Ziyad.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
Da kuma ya aka yi da kan Imamu Husaini.
To masu kallon mu, hakika a inda muka tsaya shine lokacin da aka ce an ɗauko kan Imam Husaini da kawukan shahidai gaba ɗaya. Da kawukan shahidai baki ɗaya an taho da su zuwa Kufa, kamar inda Auta yanzu yake bayani. Kun ga ƙwaƙwalwarsa ba ta mantuwa. Ina fatan kuma masu kallo kuna tare da mu kuma ba ku manta abubuwan da aka tattauna ba.
Yara-yara na gida su ma ba su manta ba.
Kwarai da gaske, insha Allah duk ba su manta ba. An taho da kan Imam Husaini a gaba, ga kawukan shahidai gaba ɗaya su ma a baya, sannan kuma ga Ahlul Bait. Bayan an shigo da su cikin Kufa, to daman Umar bin Sa'ad ai daman mun faɗa cewa ya ba da umarnin duk a yayyanko kawukan shahidai ko? To bayan an taho da su kuma an shigo da su cikin garin Kufa. Wane ne ya riko kan Imam Husaini? Shine wanda ya taho da wane ne da kan Imam Husaini. To ko da ya ƙara su garin Kufa, me ya faru? Sai ya zamanto cikin dare ne, ta yadda ita kanta fadar ma Umar Ubaidullah bin Ziyad ta zamanto an rufe ta, a rufe take. To ya zai yi da wannan kan? Yana gani ya ɗauko wani babban abu, ba fa wai darajar shi imam ɗin yake duba ba, a'a, darajar abin da ya ɗauka za a ba shi kuɗi mai yawa.
Shi kawai duniya ta shi.
Shi duniya ta dame shi, Yana gani ai yanzu wancan ya je ya samo zobe na imam, wannan ya samo rawaninsa, wannan ya samo kaza, duk an yi sata, duk barayi ne, sun saci abubuwa da yawa.
Kowa ya sato kayan Ahlul Baiti.
Yawwa, to shi kuma sai ya taho da kan nan yana gani ai idan ya je wajen Ubaidullah bin Ziyad sarki, Ai zai burge shi, zai ba shi wata dukiya mai yawa. Kawai sai ya zarce da shi gida, tun ga dare ne. Sai
Shi a ganin shi ya fi kowa wayo.
ya fi kowa wayo, ya fi kowa samun abu mai kuɗi. Sai ya tafi da shi kawai zuwa ina? Zuwa gidansa.
Gidan shi.
Sai ya sa shi a ina? A cikin ƙofa ko cikin wata ɗaki. Yana zuwa sai matarsa ta fito, tana fitowa sai take tambayarsa, me da ina ka je ne tuntuni ban ganka ba? Sai yake ce mata, ai na zo miki da wani abu da ya fi komai tsada a wannan zamanin. Suke cewa menene wannan abu? Sai yake cewa ai na zo miki da kan Husaini. Ta ce kan Husaini? Wani Husaini? Sai yake cewa Husaini bin Ali. Ta ce ba dai Imam Husaini dan Fatima ba? Sai yake cewa eh, Imam Husaini dan Fatima. Sai ta yi mamaki, ranta ya ɓaci, sabida menene? Zuciyarta ta hargitse, saboda dama akwai ƙaunar Ahlul Baiti ta zuciyarta.
Kaga ita tana da tausayi a zuciyanta.
Ita tana da tausayi. Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta daka matsawa, ta ce ta Allah kauce ka bani waje, yanzu ka rasa da me zaka taho mini sai da kan ɗan yar manzon Allah. Kowa yana zo wa da matarsa ko kuma ya taho da iyalinsa, yana taho musu da azurfa ko kuma zinare ko kuma wani abu na dukiya, amma kai ka rasa abin da aka taho min da wannan da shi sai kan Imam Hussein. Ranta ya mugun ɓaci, kawai sai ta fice. Tana zuwa sai take cewa ba za ta ƙare masa biyayya ba. Menene? Ba za ta ƙara sauraron sa ba, duk abin da zai faɗa kawai ba za ta yi masa biyayya ba. To ai daman abin da ya kamata ta yi kenan ko auta.
Haka ne, haka ne ka wanda ya zamanto bai da imani zai iya ɗauko kan jikan manzon Allah.
Mutumin da ya zamanto ba shi da imani.
Kaga me ya amfanin rayuwa tare da shi?
Sosai da sosai. Kuma daman duk wanda bai yi wa Allah biyayya ba, bai yi wa manzon Allah biyayya ba, to ta yaya kuma zai so a yi masa biyayya? Zai yiwu?
Kaga shi ma ba za a yi mishi ba.
Ba zai yiwu ba. Yawwa, shi yasa ta ce ba za ta yi masa shi ma biyayya ba, ta rabu da shi kawai sai ta shiga ɗaki. To a lokacin da ta shiga ɗaki sai ta tarar da kan Imam Hussein wani haske yana ta fitowa. Ta ga daman ai babban mutum ne, yana da daraja. Akwai wanda ya kai shi daraja a wannan lokacin?
Babu wanda ya kai shi daraja.
Yawwa. To ko a hakan ma haske yana fitowa. Sai ta ji babu daɗi, kawai ta fito. To washe gari da safe me ya faru? Shi yana gani wai ya zo da abubuwa, abu mai daraja, mai wanda zai samu kuɗi da yawa, mai tsada, zai samu, yana ganin kamar ya samu duniya ne gaba ɗaya. Shi yanzu ya samu duk wani abu, an yanke masa duk wani abu na talauci, ba zai taɓa samun menene ba, ba zai taɓa shiga cikin talauci ba. Ai ya zo da abu ba ya sauri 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 yake ma ya je fada. Yana zuwa
Ya ƙosa ya je a bashi sakamakon abin da ya yi.
yawwa, a je a bashi kuɗi. To me ya faru? Sai ya ɗauki wannan kan. Daman jiya da daddare me muka ce? Ya zo fada a me take? A rufe ko?
Dare ya yi kan rufe fada.
Kawai sai ya taho. Yana zuwa kawai sai ya je ya shiga cikin fada, bai tsaya ko ina ba sai ina, sai gaban Ubaidullahi bin Ziyad, la'anannan Allah. Yana zuwa sai ya zauna a gabansa, sai yake ce masa ai gashi nan a cika min da lalita ta, na zo maka da kan wanda ya fi kowa daraja, wanda yake da ya fi kowa daraja samun uwa da uba, iyayensa sun fi kowa, mahaifinsa ya fi kowa, mahaifiyarsa ta fi kowa. Kawai Umar bin Ubaidullahi bin Ziyad maimakon abin nan ya faranta masa rai, sai kawai ya ɓata masa rai. Ya kalle shi yake cewa yanzu kai ka san wannan yana da wannan daraja, ka zo ka kashe shi. Kun gane me yake yi a nan wajen nan?
Kaga kenan ya Yasir ya zo da nufin a cika mishi lalita shi da kuɗi, kuma bai san cewa abin zai juye mishi haka ba.
Shi ya zo me? Yawwa auta. Ya zo domin ya sami me? Ya samu kuɗi da yawa, a cika masa menene lalita, a cika masa jakarsa, a cika masa buhunsa da kuɗi da zinare da wane ne.
A cika mishi aljihunsa.
Tun ga daman me ya gaya matarsa? Ai ya gaya matarsa cewa me? Ya zo mata da abin da ya fi komai tsada a wannan zamanin. Shi yana ganin idan ya je ya kai wa Ubaidillah ai zai samu kuɗaɗe mai yawa ko? To kawai yana zuwa shi kuma sai yake ce masa yanzu kai ka san yana da wannan darajar, ka je ka kashe shi, kuma kake tunanin zan baka kuɗi? Tashi ka bani waje. Sai ya kore shi. To a cikin nan wajen akwai darasi. Me kuka gane a cikin wannan abu?
Ya Yasir, kaga yana nuna wa mutum cewa idan za ka yi aiki, ka yi aikin alheri.
Na'am. Na'am.
Idan ba haka ba, shi aikin sharri zai zama ka rasa duniya da lahira.
Ƙwarai da gaske.
Kaga ya Yasir, shi bai samu wani amfanin duniya ba, kuma sannan yanzu ya rasa lahirar shi.
Kun gani yanzu idan me ake nufi, duk abin da za ka yi ya zamanto ka yi tunani kafin ka yi shi. Shin wannan abin zai amfane ka a duniya da lahira ko kuma ba zai amfane ka ba? Idan zai amfane ka, me ya kamata ka yi? Sai ka yi shi ko? Idan ba zai amfane ka ba fa, sai ka haƙura da shi. To shi wanda yana gani kawai shi duniya ya duba, yana gani wannan abin ai zai menene, zai amfane shi a duniyarsa, domin me zai samu kuɗaɗe. Sai ga shi bai amfane shi a duniyar ba, a lahira kuma zai samu wani sakamako mai kyau?
Ba abin da zai samu.
Yanzu ranar lahira yana da idon da zai je ya kalli Sayyida Zahra, tana kallon sa za ta ce kai ne ka je ka ba da kai ɗana a maimakon a baka kuɗi.
Kuma ya Yasir, kaga ranar lahira an ce sai Imamu Husaini su ne shugabannin samarin aljanna.
Na'am. Wai to dama a cikin aljanna akwai tsofaffi?
To kaga ya Yasir, wanda ya saro kan Imamu Husaini ya taho da shi, kaga shi kuma ba zai shiga aljanna ba.
Eh. Aljanna daman tasu ce ko auta?
Haka ne, haka ne.
Kuma ka gani daman kuma gaba ɗaya.
Kaga makiyinsu ba zai samu ba.
Yawwa, kaga ba mahaifinsu shine mai raba aljannan ma da wuta.
Haka ne, haka ne.
To kawo kuma yanzu mahaifiyarsa ita ma haka za ta zo, an ce ranar lahira za ta ringa ɗaukan duk wani masoyanta, duk wanda ya yi kuka akan kisan Imam Hussein ko ya je baƙin ciki ko kuma ya taya ta baƙin ciki, yake ƙaunarta yake ƙaunar 'ya'yanta, haka za ta zo tana ɗaɗɗaukansa ɗaya bayan ɗaya kamar yadda tsuntsuwa ko tattabara ko kuma kaza take ɗaukan me abu mai kyau. In aka haɗa yanzu dawa ko masara da me da tsakuwoyi, za ku ga idan tsuntsuwa ta zo ko tattabara za ta ci wannan tsakuwar? Sai dai ta ci me?
Ba za ta ci ba.
Sai dai ta ci wannan.
Dawa za ta sassake ta wuce.
Yawwa, to haka ita ma Sayyida Zahra za ta zo tana ɗaɗɗauke me? Tana ɗaɗɗauke wa'innan masoyin nata, duk sai ta ba. Allah ya sa muna daga cikinsu.
Shi ya sa mu ma muna zuwa zaman Ashura na Imamu Husaini. Kuma kaga ya Yasir, wannan wanda ya taho da kan Imamu Husaini, kaga shi ba zai samu ba.
Na'am. A ina zai samu? Wanda ya so ya siyar da Imam Hussein ya siyar da kansa, zai samu abin da yake so?
Babu abin da zai samu.
To bai samu ma a duniya ba, ta ya zai samu a lahira? Wa'anda ma yayi wa aikin yana gani za su taimaka masa, sun taimaka mai?
Ba su taimaka mishi ba.
Ƙarshe me suka yi masa?
Kaga ƙarshe shi ma korar shi suka yi.
Wulaƙanta shi suka yi ko? Yawwa, suka kore suka ce me? Ba ruwansu da shi, ba su ƙara kula shi ba. Ka kenan mu ma yanzu duk wanda muka gani yana zalunci to kada mu ce za mu goyi bayansa, domin shi yana duba abin da zai amfane shi ne, ba zai duba kai abin da zai amfane ka ba.
Haka ne. Kaga ya Yasir, ko a cikin abokan mutum in kaga wani yana zalunci, kaga mutum kar ya goya masa baya.
Na'am. Eh. Yawwa, kada ka goyi bayan azzalumi, sai dai ka goyi bayan wane ne?
Wanda aka zalunta.
Yawwa, masha Allah. To yanzu ku a cikin zamanmakin da aka yi na Ashura.
Kuma ya Yasir, ko in mutum kaga ya ɗauke abun wani, kar ya baka ka ɓoye mishi.
Na'am. Eh.
Kaga shi ma ya zama wancan da aka yanke kan Imam Husaini sai aka bashi ya taho da shi.
Na'am.
Mutum shi ma a cikin abokansa in wani ya ɗauko kayan wani, kar ya ce ya baka ka ɓoye mai, kar a gane.
Eh. To kun ji abin da Auta ya ce. Idan yanzu ya za ku gaya masu kallo idan an ba ku ajiyar abu wanda kuka san ba naku ba ne ba, ba nashi ba ne ba, ko satowa yayi ko kuma na ƙwace ne ko na zalunci, wace irin nasiha za ku yi wa masu kallo? Wace ce za ta fara? Za ki fara, Zainab?
Zan yi mai nasiha in ce mai wannan aikin da kai ba mai kyau ba ne ba.
Ba mai kyau ba ne ba. Yawwa.
Kuma baka tambayi izinin shi ka ɗauko ba.
Yawwa, da a ce ya tambayi izininsa ko kuma amana ya bashi ya ce ya ajiye masa, sannan sai ya kawo miki, sai ke ce ke ma ki ajiye, to za ki iya karɓa yi wannan ko? Za ki iya karɓa ki ajiye. Amma idan satowa ya yi fa, ai ba za ki iya karɓa ki ajiye ba ko? Saboda babu kyau. To Kausar, ke kuma me za ki ce? Kausar ko? Eh, ko ke ma akwai wannan da za ki ce? Yawwa. Masuma ko?
Yanda Zainab ta ce zan mai nasiha, kuma zan ce mai ya maida wannan abin da ya karɓo ya maida mai shi.
Yawwa, ahsan. A duk lokacin da wani ya sato abu wanda ba nashi ba, za ki ce masa ya mayar da wannan abun domin ba nashi ba ne ba ko?
Eh.
Idan kuma nashi ne, to kin ga za ki iya karɓa ki ajiye masa.
Zan ce eh in ajiye mai.
Ke kuma me za ki ce?
Zan ce mai kai sai da lahiran shi akan duniya.
Kada Ya siyar da lahiransa akan duniya.
Ya sai da lahiran
Don menene take so ta ce? Shine kada ya zamanto ya ɗaukaka lahira, ya ɗaukaka duniyarsa akan lahira. A cikin duniyar nan ake samun lahira ko? Kuma a cikin duniyar nan ake samun duniya. To idan kai wani aiki na alkhairi, to shine zaka samu me? Zaka samu lahira ta zamanto me mai kyau. Idan kuma kai aiki mara kyau, zaka samu lahira ta zamanto me mara kyau.
Mara kyau.
To kaga ana so mutum
Kaga shi ya Yasir, wannan da ya ɗauko kan Imam Husaini, kaga ya sai da lahiran shi domin ya je a bashi abin duniya.
Kuma kaga bai samu ba ko?
Haka ne, ka gani da shi ma kaga da ya ji huɗubar da Imam Husaini ya masa filin Karbala, kaga shi ma da bai biye ma waɗannan makiya Allah ba.
Kwarai da gaske. To shi Ubaidullahi bin Ziyad, kun san me yayi bayan an ajiye masa wannan kan? Shin ya bari kawai an ajiye kan shi kenan kuma ya wuce? Me yayi? Wace ce ta sani? Ko a tambayi masu kallo. Auta ne zai gaya mana?
Ya Yasir, a tambayi yara yara na gida.
To yara yara na gida, na san kuma yanzu kuna so ku ji me ya faru. A lokacin da aka zo da wannan kan, ai Ubaidullahi bin Ziyad ya yi kira ne da cewa kowa da kowa a bashi ya shigo fada. Kowa ya shigo cikin fada. Mutanen kirki, wanda ba na kirki ba, da masu hankali da marasa hankali, duk su shigo. Bayan sun shigo cikin fada, sai aka zo da, sai ya ce to a shigo da wannan, a shigo da su Sayyida Zainab. Su Sayyida Zainab suna cikin wani yanayi wanda kayan su za ku gani duk gaba ɗaya ba kyau ba, ba su yi shigar su ta cikakken shiga ba, saboda duk an ƙwace masu abubuwa, an so a wulaƙanta su, kuma sai aka ratso da su cikin mutane maza da mata aka shigo da su
Kuma ya Yasir, gashi an sa musu sarƙa.
An sa musu sarƙa, an ɗaɗɗaure su, haka suka shigo. Bayan sun shigo suka zauna a gefe. To bayan sun zauna a gefe kawai sai aka shigo, sai yake tambayar shi Ubaidullah, sai yake tambayar wai ina Zainab? Ina Zainab ta kasance? Ina Zainab take? Sai aka ce ga Sayyida Zainab nan. Kawai sai ta kalle shi, sai yake ce mata, ya ke Zainab yar Ali, ya kika ga abin da Allah ya muku? Sai take cewa wallahi ba Allah ne ya mana ba. Ya kika ga yanda Allah ya kashe miki, ya kashe dan uwanki? Sai ta ce ba Allah ne ya kashe shi ba, bal mutane ne suka kashe shi. Na'am.
Kenan yana so ya yi ma Ahlul Baiti izgilanci.
Izgili yake yi. Izgili yake yi. Sai ke cewa wallahi ita ba abin da ta gani illa abu mai kyau. Wannan abubuwan da ya faru duk ita a wajenta abu ne mai kyau kawai, ba wani matsala ba ne, ba wani abu ta ji ba. Saboda ita menene, duk abin da ya faru a gare su tana gode wa Allah ne, kuma tana yi wa Allah kirari, tana jinjina wa Allah akan abin da ya faru. In ba ku manta ba, a cikin jawabin da Imam Zainal Abidin ne ya yi a jiya, me yayi farko, me ya fara yi? Wace ce ta iya tunawa? Farko ya fara menene? Ya gode wa Allah, sannan ya yaba Allah, sai kuma ya wa Annabi salati ko, sannan ya kirari wa Annabi, sannan kuma ya fara yin magana yana wasu. To ita ma duk abin da ya faru tana gani ai Allah kawai, Allah ya zaɓe su ne ya musu wannan abu. Sannan ta bashi da amsa. Me take cewa? Take cewa hakika waɗannan sun sauke nauyin da Allah ya musu. Allah ya umarce su domin su yi me? Su yi yaƙi ne, kuma sun fito sun yi yaƙi. Sannan a ƙarshe wane ne ya nasara? Su ne suka yi nasara. Ku kuma me kuka yi? Ku ne kuka yi asara.
Sun yi asarar lahira.
To wannan abin da ta faɗa masa, wannan abin da ta faɗa masa, ka san auta me ya ɓata masa rai?
Me ya ɓata mishi?
Sai ya ji abin da ya mugun ɓata masa rai, ya ɓata masa rai.
Bai mishi daɗi ba kenan.
Bai masa daɗi ba. Sai ya so ya wani abu. To kafin ya yi wani abin daman a lokacin kafin da aka kawo kan, ya sa ya yi umarnin da a je a zagaya da kan, a tsira shi akan mashi, a ringa zagayawa da shi ina ne? Cikin wannan cikin garin Kufa.
Cikin garin Kufa?
Ana zagaya da shi can da can da can, lungu da saƙo fa a wuta. Ana kai shi ko ina da ina, ana nuna cewa ga kan wani wanda ya fito na fito da sarki, ga kan wanda ya ƙi yi wa sarki mubaya'a, ga kan wani mara kunya.
Wannan ba su da tausayi.
Haka suka ringa bakanta, suna ce masa kariji, wanda ya fito ya fuskanci menene? Ya fuskanci sarkin zamaninsa. Suna ta wannan izgilin, suna ta yi, suna ta yi. To ana cikin yin wannan abun, akwai wani sahabin manzan Allah, Ya tsufa sosai. Ya sunansa ma'auta?
Ya Yasir, a gaya mana mu da yara na gida.
Eh. Kin san sunan shi?
Muslim bin Jisas.
A ba shi ba, akwai wani sahabin manzo Allah da ake kiransa Zaid bin Arqam. Lokacin shi kuma yana menene, ya tsufa sosai, yana garin Kufa. A daidai lokacin da aka zo ana wucewa da kan Imam Husaini, kawai sai ya jiyo ana ta magana, ana ta ihu, ana zagaya da shi. Yana ganinsa sai ya ce lallai wannan kan Imam Husaini. Sai ransa ya ɓaci, zuciyarsa ta yi sanyi, sai ya kama kuka, ya ji baƙin ciki. A lokacin kawai sai ya ji kunnensa kamar ana karanta wata aya ta Suratul Kahfi. Am hasibta anna ashabal Kahfi war raqim kanu min ayatina ajaba. Ana ta karanta wannan ayar, kawai sai ya ji zuciyarsa ta ɓaci. Kawai shi ma sai ya shirya ya tafi fada. To har da shi a wannan fada lokacin da menene ya faru, lokacin da aka shigo da Sayyida Zainab ko? An shigo da Sayyida Zainab, an shigo da kan nan. To kawai me Ubaidullah bin Ziyad ya so yayi, ya so ya ɓata wa Sayyida Zainab rai. Kawai sai ya ɗauki wannan ɗinsa, ya make da suna wani sanda, sai ya samu daidai irin wannan ɗin Imam haƙoransa, sai ya ringa sukar haƙoran ne, yana irin wasa da shi haka. Kawai sai Sayyida Zainab ranta ya ɓaci, sai ta taso take yi mishi magana. Kawai sai Zaid bin Arqam yake cewa ya kai wannan mutum, wallahi na gani da idona ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, da yawa na gani yadda manzon Allah yake wasa, yake sumbatar wannan bakin. Yau kai ne kake wulaƙanta wannan bakin, kake wannan duddukansa da wannan sandan. Gaskiya abin da kai ba daidai ba ne ba. To wannan abin da ya faɗa sai ya ɓata Ubaidullah bin Ziyad rai. Yana ɓata masa rai, sai ya ce wallahi ba da ban kai tsoho ba ne ba, kuma na ga baka da hankali, hankalinka ya tafi, da sai na kashe ka.
Kaga wannan ba su da imani.
Kaga babu tausayi, babu tausayi, babu menene, babu kunya. Haka yi kawai shi kuma sai ya tattara inasa inasa sai ya tafi. Sai Sayyida Zainab. Sayyida Zainab tana yi masa magana, shi ma sai ya ji zafin wannan maganar, sai yake cewa zai dake ta. Kawai sai ɗaya daga cikin 'yan fada yake cewa haba, ya za ka dake ta, mace ce fa. Yanzu idan ka daki wannan, idan ka dake ta, to wane ne ya faɗi? Ai hankalin mace da namiji ba ɗaya ba ne ba. Yana gaya masa sai ya ji wani girman kai ya kama shi. A to ai ni ma babba ne. To ba fa wai tausayin ta ya ji ba, a'a kawai girman kai ne ya ji na cewa ai an ce masa shi ya fi ta hankali, ya fi wane ne. Kuma bil haƙiƙa ai ta fi shi hankali, ta fi shi ilimi, ta fi shi nutsuwa.
Ya Yasir, wanda zai kashe jikan manzon Allah ina hankali gare shi?
Na'am. Babu hankali, babu nutsuwa, gaba ɗaya ba shi da hankali. Haka dai aka zo aka yi wannan abun ba a ji daɗi ba. To akwai abubuwa da yawa da za mu iya koya a cikin nan wajen. Tun ga lokaci ya zo, daman kuma kullum muka ce makaranta Ashura makaranta ce, akwai darussa da yawa ko? Sayyida Zainab ta koyar da mu juriya da kuma tunkarar azzalumai, ta yi musu wa'azi a duk lokaci, a duk yanayin da ta samu kanta. Kaga mu ma a duk lokacin da muka samu kanmu, muka samu wa'insu azzalumai, me ya kamata mu yi? Mu gaya musu gaskiya. Yau idan aka ce yau ga wani azzalumi a gabanka yana zaluntar mutane, ya kamata ka yi shiru?
Bai kamata ba, ya kamata mutum ya gaya mishi gaskiya.
Me ya kamata ki ce mashi? Idan kika ga wani yauwa, idan kika ga wani azzalumi ya zalunci mutane, ya zalunci me? Ya zalunci ƙananan yara, ya zalunci mata, me ya kamata yi? Me wani irin abu za ki iya gaya masa?
Zan hana shi in ce ya daina.
Yauwa, akwai hanyoyi da yawa da za ki bi ki hano su. Akwai wasu hanyoyi guda uku da aka ce za ka yi umarni da kyakkyawa da hani da mummuna za ka iya bin su. Wane hanyoyi ne auta?
Ya Yasir, hanyoyin mene?
Hanyoyin da idan za ka yi umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, na san kai baka sani ba ko?
Ya Yasir, a gaya mana da mu da yara na gida.
Eh. Yauwa, kuma a gaya muku. Idan yanzu mutum kana so ka yi masa faɗa, irin kaga yayi ba daidai ba, za ka je ne kai tsaye ka ce ba ka da hankali, me yasa kai wannan abin? Za ka yi masa wannan?
Ya Yasir, in mutum ya mishi haka ai ba zai gyara ba.
Na'am? Ba zai gyara ba. To shi ita ma akwai hanyoyi da za ka bi sai ka yi wa mutane nasiha. Lokaci ya yi, ba mu yi kuma cikakken bayani akan yadda za ka yi umarni da kyakkyawa da hani da mummuna ba. Insha Allahu a zama na gaba za mu yi bayanin yadda ake yi. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tayyibin tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.